Kuna da tausayin juna. Kafirai kuma da suke yakan addini, kar ku sassauta musu. Shi yasa a cikin da'awan mu, duk wani kafiri da ya ɗaura ɗamarar yaƙa addini ko, to mu mun ɗaura ɗamarar yaƙi da shi har ƙarshen rayuwar mu. Eh, wannan shine kawai. Dan ba zai taɓa yiwuwa kai ka zara kan sakalinka ba, kana sukan addini, kana yakan addini, sannan kuma ka zo kuma kana ce mana mu sassauto. A kai ne zaka sassauto ai. Yasa kullum za ka ga muna yakan da'awar interfaith, saboda ita da'awar interfaith kullum nuna wa musulmi suke su ne suka gaza, kullum nuna wa musulmi su ne suka gaza. Sai su ringa nuna kafirai su ne a'ala masu son zaman lafiya. Sai wani zo ya ce maka a haɗa kai, to haɗa kai da wa? To mu zauna lafiya. Dama muna cikin tashin hankali ne, dala da wa muke faɗa? Ba wanda muke faɗa da shi, ba wanda muka kashe, ba wanda muka kona wa dukiya. Wai ka ce kuma mu haɗa kai mu zauna lafiya. To wani musulmi ya tada hankali aka sai ya zauna? Ba wanda yake faɗa da kowa. Hasali duk inda kaga an cutarwa, ake cutarwa musulmi. To sai wani zai ce wai ku zo mu haɗa kai mu zauna lafiya. Ƙarya kake, munafikin Allah. Abinda ake so shine ka gaya masa su su zauna lafiya. Har ma wani malami fa, abin mamaki, abin mamaki, wai shi yana da'awar haɗin kai, wai ya zo yana cewa wai yadda kafirai ke tara hanya su kashe musulmi, wai haka musulmi ke tara hanya su kashe kafirai. Ni ba san da wanda ya fara a Najeriya, wallahi ban sani ba, har ni ban sani ba. Kuma in akwai wanda ya sani ce haka kawai musulmi suka tara hanya suka tara kiristoci suka kashe, kai ko wallahi wannan al'amarin aida ba daina maganar shi ba yanzu. Amma abin da ya faɗa kenan, sai ce wai mu zauna lafiya saboda su ma suka sai a samu wani kirista ya tara hanya ya kashe musulmi, ko nuna wa kiristocin ya yi balance, sai kai mata sharri. Kuma yana da'awar cewa shi yana da'awar a zo awa a haɗa kai. Duk wannan da'awar haɗa kan da yake yi fa ba wai yana da'awar haɗa kai ba ne irin yadda manzo Allah ya ce a haɗa kai. Amma annabi ya gaya mana abin da zai haɗa kanmu, cewa ya qul ya ahlal kitabi, sai ce me? Ta'alau me ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu me illa Allah. Allah ya ce ka gaya wa kiristoci da nasara abin da zai haɗa kanmu shine ku zo ku ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah. To ta Allah za mu aje mu ɗauki taka? To in ka ce mu haɗa kai mu zauna lafiya, to haɗa kai ta wani ɓangare? Ta kasuwanci? To wannan ne ba sai ka faɗa mana ba. Ko kuwa muna kasuwanci da su. Ta abin da ya shafi zamantakewa, in wannan ne tun kafin a haife ka ake yi. A'a, ta menene? Ta addini, to ba za mu yi ba. Shine kawai amsa. Saboda addinin mu daban, nasu wa nasu daban. Ba yadda za ka zo ka ce mu haɗa kai ba za mu sauƙi juna, ƙarya ne. Wallahi sai na ce Annabi Isa ba Allah ba ne, sai na ce mishi ba dan Allah ba ne. Kai ko in za ka yi munafinci ka yi rufa rufa ka yi, amma ba zai yi ka sauke mu daga kan doron nassi yayin da musulmi ke zaune lafiya a ƙasar nan, wai ka zo ka ce wai musulmi ku zo mu zauna lafiya. In kai wannan ka zage musulmi, dan shi musulmi asalinsa mai son zaman lafiya ne. Suna zaune a jihohinmu ba wanda ya kore su, suna da kasuwanninsu, suna da shagunansu, suna da gidajensu. To in wani ya zo ya ce maka wai a zauna lafiya, kaga shi ne matsalan, ba wai kai ne ba. Dan shi ne yake so ya tada wata fitina, musamman ma a Abuja. Yanzu Abuja zaka ce musulmi da Kirista zauna lafiya, to me muka yi a Abuja? A Abuja ka zo na zo ne, ba a faɗan addini a Abuja. Ba ka da dalili da zaka ce wai musulmi da Kirista a Abuja su haɗa kai. Dama can haka ka gansu, kowa na harkarsa, ko ba haka ba? To wace da'awa za ka yi wa mutane a Abuja? Kawai malam ka karantar da addini, ka koya ma mutane zamantakewa mai kyau, ka fito da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka fito da aqida mai kyau cikin Qur'ani da Sunna, ka koyar su ma su yi nasu. Inda ya zo ya ci karo da naka da nasa, ka ce nasu ba daidai ba ne, naka ne daidai, kuma ga dalili. Shikenan, shine addini. Amma batun magana a ce wai ku zama du'atul fitan wa masu kira zuwa ga fitina, a kowa ya sani, har Amerika ta san musulmi sun fi kowa son zaman lafiya a duniya, ba ma kai ba. Eh, Allah ta'ala ya mana sabati. Na ruwan Allah da rashin yardanka. Eh, ka je ka duba ka ga duk yadda ake faɗa a duniyan nan da ake waye, duk dai menene so ake wai sai an lalata addinin da Annabi ya zo da shi. Amma su sun yarda cewa 100% abin da Annabi ya zo da shi gaskiya ne. Sun sani, kuma Allah ya ce ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum. Sun san manzo Allah, sun san waye shi. Wata bayahudiya an tambaye ta, me za ki faɗa kan Annabi Muhammad? Sai ta yi shiru na minti ɗaya, ta ce kai, wannan mutum ne mutumin kirki.
Kuma ba Yahudiya ne. Ya ce mutum ne mutumin kirki. Da ana da bidiyon a wayana. Sai kawai hawaye sai yake zuba mata ido. To sun san shi su, amma akwai dalilan da ke hana su karɓan wa addini, ko na dalili na duniyarsu, amma ba wai ba su san abin da ya zo da shi gaskiya ba ne. Yanzu a ƙasar Ingila, sunan da ya zama most popular name around wannan area na Ingila gaba ɗaya shine Muhammad. Ka je wannan sabon bincike na aka sake fitarwa, sunan da tafi tashi a ƙasar Ingila shine sunan Annabi Muhammad. Kuma wallahi wannan alƙawarin Allah ne cewa sai ya cika alƙawarin nan, ko da Allah ya ce ko sun ƙi, wato duk bala'insu sai addini yayi nasara. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda, sai ce me? Wa dinil haqq li yuzhirahu ala ad-din kulli. Allah sai ya dora addinin nan sama ga kowane irin addini. Wallahi ana faɗa cewa makircin da ake kullawa musulunci, babu wani addinin da za a ɗauko kashi 1 cikin 100 a ɗora masa face sai ya ruguje. Amma shi musuluncin da sun ɗora makircinsu sai ya dawo kuma ya sake revive. Sai sun yi kamar sun wa babu abin da suke yake ba su wahala wajen ruguza kawo musulunci. Duk abin da za su yi, su kawo wannan target din, su kawo wannan target din, su yi wannan plan din, amma su yi rushe. Ubangiji yana mai musu da makircinsu. Allah ya ƙi sai addini ya tafi. Allah ya ƙi. Amma yanzu duk bala'in da suke a duniya sun san ba za su yi hana addinin ci gaba ko abu ɗaya ne suke ta ƙoƙarin kar ya kufce musu, shine kar musulmi su zama sufafawa. Su kar musulmi ya zama suna da ƙarfin soja a duniya, don ita kaɗai ne dama da ya rage musu. Amma duk wata dama da suke da shi domin hana musulunci ci gaba ya kubce musu, kuma a gaban idonsu ya kubce musu, kuma ya kubce, kuma ba zai taɓa dawo musu ba. Abu ɗaya rage musu shine hana musulmi samun fawa ta soja, kar musulmi su samu ƙarfin soja a duniya, don shine kaɗai za su iya hana musulmi kafa daula ko kuma shari'a ta dawo ko kuma a samu yaduwan asalin musulunci. Babanci ne da yana gaya mai, ya ce ya je Nijar, da ya je Nijar ya tadda wasu fastoci. To da ya zo ya fara musu wa, sai suka ce a su ba wata magana musulunci, amma dai idan yana tunanin yana da gaskiya, to su suna da wasu tambayoyi da za su mashi. Sai ce to me tambayoyi? Ya ce saboda an yi washin brain ɗinsu, musamman waɗanda suka yi washin brain ɗinsu shine ‘yan galagato, saboda sun fito da wasu hadisai game da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na farko an ce annabin ku ya auri yarinya ya shekara 6, sai ce a shekara 9 ne, shekara 9 ne, suna boyewa ne sai su ce 6, auren ne 6 amma tarewa shekara nawa? 9. To ya za a ce annabi ya haka? Kuma wannan ai kamar rafin ne suka ce mashi. A kawo mai dada ya za a yi wanda ya zo da addini ya zama da irin wannan? Sai ce to wannan shine tambayar. Suka ce eh, wannan yana daga cikin manyan tambayoyin da. Sai ce to kana da Bible? Sai zai buɗo Bible, waya suka ce ba su yarda da Bible ɗin waya ba. Sai ya ce to ku kuna da shi? Suka ce suna da shi. To nasu Bible ɗin da Faransanci ne da kuma Hausa. Sai ce to a kawo. Ya ce ku buɗe sura kaza, suka buɗe. Sai ya kawo musu wani aya a Bible da ya nuna Annabi Isa an kawo Jesus ya ba da dama a iya mu'amala da yara 'yan ƙanana shekaru, wanda ya ba da daman sojojinsu je su kai farmaki wani guri su kama matan da ke wajen da yaran, sannan su mai da su matansu. Kuma wannan yaran ƙananan yara ne wanda shekarunsu bai wuce 6 ba. Kuma ya nuna musu a Bible. Wallahi yana nuna musu, suka ce to wannan shi kaɗai ya hana su musulunta, ko sai suka musulunta. Sai ce to kuma wannan hadisin da aka ce annabi ya auri Nana Aisha shekara 6 ta tare a shekara 9, kun ga wata matsala ya biyo baya? Ko ta yi rashin lafiya? Ko wani abu ya faru an ta fama an rasa yadda za a yi? Suka ce a shi to me matsalar ku akan wannan? Ba wani matsala da ya biyo baya. Kuma ko Allah misali bai halatta wa kowa ba, zai iya halatta wa manzala, dan Allah shi ya halicci Aisha, kuma zai iya bata dama ta iya ɗaukan wannan wa challenge din. To.
To wallahi suka ce wannan dama yana ɗaya daga cikin abin da ya hana mu musulunta, amma mun gane musulunci gaskiya ne, wannan shi kadai ne. Ya ce wallahi suka musulunta. Kuma fastoci. So abubuwa da yawa za a zo da shi domin a rikita musulmi, amma hujja ba zai yi wa kawo a ƙura musulmi ba, amma za a nemo abin da zai iya sosa tunaninka. To in ka samu ƙwararre wanda zai ma jawabi, to sai ka gane asalin inda bakin zare yake. Amma a duniya yanzu ba mai defeating musulmi da hujja sai dai da ƙarfin makami, saboda babu da ƙarfin soja a duniya. So amma ƙarfin hujja da ƙarfin abin da ya shafi tsari na addini, ba addinin da yake musulunci. Kuma na faɗa muku, ina ƙara maimaitawa, a duk duniya babu addinin da aka canza ba a canza shi ba, musulunci ne kadai bai canza ba. Yanzu idan misali ka ɗauka duk addinan Yahudu da Nasara duka babu wanda bai ba da halaccin auren jinsi ba, amma musulunci har yau an kasa yin wa. Dan har a Faransa an buɗe masallacin masu auren jinsi, amma ta samu karɓa. Limamin ma ƙarshe kashe shi aka yi, aka samu wani je kashe shi, saboda dai kawai dai a kawo cewa musuluncin ma ya yarda da shi. Sai suka buɗe masallaci cewa wannan masallacin wai masu wai saboda yanzu sun je sauran masallatai da muke sallah ana dan tsangwamar su. To shine gwamnatin ƙasa ta ba da dama a buɗe musu masallacin su da limaman su, sannan limaman su ringa ɗaura musu aure a Faransa. So ƙarshe limamin da ya zama jagora kan wannan abin ba a san waye ba dai ya je kashe shi, ya fito a mota kawai wani ya sa mai bindiga ya kashe shi. Ba su shi kenan. Amma masallacin gata nan suna zuwa sallarsu da matansu da mazansu, wannan masallacin kai, a'udhu billahi. Ina ai ba za su iya ba, har abada Allah ba zai ba su dama ba wasu su canza addini. Haka dai za a ban mu, sai dai a hana mu aiki da wasu shari'o'in, amma ba zai canza ba. Su kuma nasu ya canzu. Amma duk abin da ka san shi a jiya a cikin addinin musulunci haka yake a yau har yanzu har gobe.